Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu, manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Ga wata tambaya daga bakin wata hajiya wanda ta ce wannan tambayar ta daɗe da ita a cikin zuciyarta, abin yana damunta, wanda take so malamai don Allah, tana neman malamai su yi ƙoƙari da Allah su taimaka mata su ba ta amsar wannan tambayar sa, domin wannan abin ya dame ta sosai. Wanda kuma hajiyar ta nuna cewa don Allah ita inda son samu ne tana son malaman Wahabiyya, Salafiya, Izala su ba ta wannan amsar, wanda in suka ba ta wannan amsar da kansu za ta fi gamsuwa. Ba ta son wani malamin ɗariƙa in dai ba ya zama dole ta rasa amsa daga bakin su malaman Wahabiyya ba. Ba ta son wani malamin ɗariƙa ya ce zai ba da amsa, sai dai in an gagara samun amsa daga bakin malaman su Izala. Insha Allahu yanzu za mu haɗa ku da wannan hajiya da domin a ji wannan tambayoyin nata da ta yi. Na Allah jama'a, a yi ƙoƙari da Allah a yi sharing ɗin wannan tambaya ta wannan baiwar Allah, ko a samu wani bijimin malami daga cikin malaman nan na Izala wanda zai ba ta amsa insha Allahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To jama'a, ni ne naku Ajiya Ausatu Fulton da shi kowa ya sani. Ina muku barka da warhaka, Allah karɓi ibadunmu. Don Allah wani abu ne nake neman tambaya. Don Allah duk wanda ya samu bidiyon ga, don Allah ya share mini. Zai wani tambaya ne, don Allah don Annabi ku taimaka min ku share mini. Ni ne Ajiya Ausatu Fulton da wanga suna na shahara duk duniya, kowa da shi ya sani. Allah ya amshi ibadanmu, ya hayyu ya qayyum, ya sa mu yi katari da dare na Lailatul Kadari. Ubangiji, duk wanda ya share min wanga video da ni da shi duka, Allah ka biya muna bukatar mu. Allah ka sa mu dace da dare na Lailatul Kadari. Allahumma innaka afuwun tuhibbu afwan fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbu afwan fa'fu anna. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana amatuka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aini wa aslih sha'ni kullahu la ilaha illa anta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagisu fa agisni wa la takilni ila nafsi tarfata aini. Ya Allah ya Hafiz ya Hafiz ya Raqib. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma bijahi Muhammad ghfirli zambi. Hasbunallahu sayutina Allah min fadli inna ila Allahi ragibuna. Rabbi najirni min alqawmi zalimina. Rabbi najirni min alqawmi zalimina. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakiru. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakiru. Allahumma bijahi Muhammad ghfirli zambi. Ya Rabbi bijahi Muhammad ghfirli zambi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To yan uwana musulmai, tambaya na ne ba zuwa ga malumman Ahli Sunna. Ina hau kan YouTube ina ganin wasu abubuwa ne da ban ji daɗi ba. Yau dai na ce no, bari in fito. Ina ga kaga malami yana zaune cikin masallaci yana karanta Kur'ani, shi yana zaune, mai ja mai aya kuma na zaune, amma she kaga kuma samaruna biyu suna tsaye bayan shi, dama da hagu, wasu na gadin shi. To ina son yi tambaya, don Allah akwai ayan Kur'ani da wani zai gaya muna ko hadisi da yake ya zo manzon Allah ya yi? Don yawanci kuna ce muna mu yi abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah ya yi. Duk wani abin da annabi bai yi ba muka yi, bidiya ne. To ni kuma ina son yi wanga tambaya, in dai annabi bai bar an gadin shi a lokacin da yake fatawa ba, to ku da kuke yi ku kuma bidiya ne. Shi yasa in dai babu aya babu hadisi, ina ga wallahi ku bari. Ku bari, in dai kuna so mu ji abin da kuke faɗi mu, in dai da gaskiya kuke jan aya da Kur'ani, ba kuna yi don riya ko wani abu, to ya kamata kuma ku bari. Don kaman kuna gajiyar da su ne. Cikin watan azumin ka bar dan uwanka na tsaye kusan awa 1, awa 2 yana tsaye kan kafan shi, ga kishin ruwa, ga zafi, bai ya move, bai ya barka kana yana tsaye. Yasa kun yadda kaman cewa su za su kare ku. Ina kuka ajiye muna hasbunallahu wa ni'mal wakil? Ku ke gaya muna fa a lokacin da Aka sa Annabi Ibrahim cikin wuta, asmunallahu ne wakil ya dinga faɗi, Allah ya bar wuta ta zama sanyi ga Annabi Ibrahim. Ku kuka muna fatawa cewa Allah ya kuɓutar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna. Allah ne wanda ya saga teku ya kuɓutar da Annabi Musa da shi da iyalan da shi da abin ga mutanen shi, ya raba Annabi Musa daga sharrin Fir'auna. Allah ne kuma wanda ya kiyaye Annabi Yunus daga cikin cikin kifi. Duka kuna muna wanga fatawa kaman kowane sanani muka shiga ciki mu riƙa asmunallahu wa ni'mal wakilu, mu yadda kuma cewa Ubangiji shine mai kariya. To in dai kuna faɗi muna, me yasa ku ba ku aiki da shi? Kun yadda cewa bodyguard biyun nan sun ya su kare ku? Ba su ya su kare ku. Ina mala'ikun dama da aguto? Kuma wanda kuke karanta Qur'ani da ya sauko da Qur'ani na, kun manta inda ya faɗi cikin Suratul Ma'ida, ko da ke ni almajira ne, she na duba inda Allah ce: "Ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'alu fama balagta risalatahu wallahu yasimuka minan nasi inna Allah la yahdi qaumal kafirina." Allah ya faɗi cikin Suratul Ma'ida 67 aya na 67 da Allah ya ce wallahu yasimuka minan nasi. Ina wadanga ayoyi duka kuka ajiye muna? Yasa don Allah jama'a, in dai babu aya babu hadisi, to utimis maluman an ahli sunna yawancin ku wasu ku kuma bidiya kenan kuke yi. In dai kun ci abin da Annabi bai yi ba, in muka yi bidiya ne, to ya fita ku kuma ku daina. Don kamar kuna wahar da su, ko kuma wa'azin kamar kuna yi ne da riya da son a sani, kamar kun ajiye bodyguard biyu bayan kuma ba ku yi domin Allah da Annabi. Annabi bai yi haka ba. Yasa na imani ba hadisi baya, in kuma akwai ku fito muna da
To alhamdulillahi, masha Allah, wala quwwata illa billah. Wannan shine tambaya da wannan baiwar Allah Hajiya ta miƙa ga malaman Wahabiyya, Salafiyya, Izala game da abin nan, abin da ya daɗe yana damunta a rai, ta kasa samun amsa, shi sa ta kasa jurewa ta fito ta ce bara ta fito ta bayyana ko Allah zai sa a samu ɗaya daga cikin malaman ya ba ta amsa. Allah Ubangiji ya sa a dace da amsa, Allah ya sa a samu malamin da zai ba ta amsa. Da Allah jama'a, kada a manta a yaɗa wannan tambaya ta wannan hajiya ko Allah zai sa ta samu amsa. A ci gaba da ku zamo tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu da daban-daban don faɗakarwa da ilmantarwa ga musulmi baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.